Dama mun gaya muku, wannan manya-manyan ƙasashen duniya ba za su taɓa bari ƙasar Nijar ta zamna lafiya ba. Kalli wannan rahoto da RFI Hausa ta fitar da ƙarfe 9:16 a wannan rana, inda take cewa kotun bankin duniya ta haramta ma ƙasar Nijar sai da makamashin uranium wanda aka fitar da babban ma'aikatan nan ta Somaïr wadda take garin Arlit, wadda sai an samu daidaito tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin Orano. Wannan ma'aikata dai a baya mallakin ƙasar Faransa ce kamar yadda aka shaida, daga baya kuma jamhuriyar Nijar ta ce bata yarda ba tunda dukiya ta ƙasar Nijar ce, za ta amshe duk abin da ake yi a cikin wannan ma'aikata. Bayan wani ɗan lokaci ne gashi yanzu an fitar da wannan sanarwa wai kotun bankin duniya ta haramta ma ƙasar Nijar sai da uranium wanda aka fitar daga wannan babban ma'aikata ta Somaïr. Ku kwantar da hankalinku, insha Allah za su yi iya abin da za su iya yi, kuma sai ƙasar Nijar ta yi nasara akan wannan shari'a da ake ƙoƙarin gudanarwa a nan gaba. Ku gaya mana ra'ayinku a komantar, kuma za mu kawo muku cikakken bidiyo dangane da wannan lamarin.